Sirrin Matasa. Sirrin Matasa.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Sirrin Matasa. Sirrin Matasa shiri ne da mukan tattauna da matasa maza ko mata don tattauna wasu batutuwa da suka shafe su. A yau shirin yana karɓar baƙuncin wata baiwa Allah mai suna Fatima Tima, wacce aka fi sani da Tima Beauty.
Tima Beauty.
Tima Beauty, sai ki sallama da masu kallon mu.
To, assalamu alaikum masu kallon mu.
Kai tsaye in na shiga shirin, Tima, ban sani ba, za mu so mu taɓa batutuwa game da al'amuran da suka shafi matasa. Musamman za mu taɓo batu da ya ta'allaka game da mata, inda ke mace. Wai shin me yasa mata ne mafi akasari sukan nuna soyayyarsu matuƙa ga samarin da suka san ba iya aurensu za su yi ba, a maimakon wanda suka zo neman su da gaske? Me yake janyo haka?
To, a gaskiya dai duka zan iya cewa da matsala. Zai iya yiwuwa manyan mutanen ma suna da damuwarsu, sannan kuma matasan ma suna da nasu damuwa.
Mm.
Soyayyar da yanzu ake yi ne, kamar yadda ka tambaya cewa me yasa mata suka fi son samari waɗanda sun san ba aurensu za su yi ba, sannan kuma still suna tare da su.
Mm. Eh. Eh.
To yanzu dai yadda na duba yanayin rayuwan, abin da yake fuska yake tafiya shine za ga yanzu mace tana tare da saurayi, still ta san ba aurenta zai ba, amma saboda wannan soyayya take tare da shi.
Mm. Mm. Mm.
Sannan kuma
Kin ce soyayya, me soyayyan ne?
soyayya kamar yadda mace da saurayi suke son junansu, suke soyayya, wane na son wane, wacce tana son wannan, shine soyayya.
Eh. Eh.
But za ka kalli saurayi yanzu yana son mace, mace tana son shi, shi ya san ba zai aure ta ba, ita ta san ba za ta aure shi ba, amma still ana tare, ana soyayya, saboda yanzu soyayya ta zo da zamani wanda ko ba za a yi aure ba za ka ga ana tare, ana soyayya.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. To, ni abin da na kasa ganewa shine su matan auren ne ba sa son yi ko kuma a'a sun fi so da ta soyayyar ne?
Ko ɗaya, ba wai auren ne ba sa so ba, akwai mazajen auren suna gefe.
Mm. Mm. Ba su shirya auren ba ne ba.
Akwai mazajen auren, mace yanzu tana da mijin da za ta aura a gefe, sannan tana da saurayin da take soyayya da shi a gefe.
Eh. Eh. Shi me amfanin wannan saurayin da ake soyayya?
Shi wannan amfanin shi saboda kawai su yi soyayyar su ta su more rayuwa da irin yadda soyayyar zamani yanzu da ake yi.
Mm.
Sannan shi wannan mijin auren kuma yana nan gefe, shi ma shi za a aura.
Eh.
But amma in kaga irin haka, shi wannan ba wai tana son shi ne da gaske ba mijin da za ta aura, saboda yana da kuɗi.
Mm. To.
Mai kuɗi. Ka san saurayin yanzu ba zai iya auren mace ba wasu da ba su da hali, aka ga namiji bai da halin da zai aure ki, amma saboda soyayyar da take mai zai sa ba za ta rabu da shi ba, ta zauna da shi.
Eh. Mm.
Sannan fa a haka za ta iya kawo mai kuɗi ta bashi, ta je gurin wannan saurayin nata da yake da kuɗi ya bata kuɗi ta zo ta kawo mai.
Mm.
Saboda in ka lura samarin yanzu ma sun saba da mace ta ba su kuɗi.
Mm.
A gurin mata sukan iya karɓan kuɗi.
To, wani abun da yakan shige mun duhu shine ban san su wanda kuke so, wanda matan suke so misali sun san ba auren su za su yi ba kuma ba su da kuɗi. To, me ribar su?
Kawai saboda nishaɗi zan ce, tunda ba riba. Tunda bai da riba, tunda ba aure za a yi ba, kaga ba za a auri juna ba, but still ana tare saboda ka san duniya yanzu ba irin da ba.
Eh. Gaskiya ne.
Da ne ake soyayya tsakani da Allah, yanzu ba a soyayyan gaskiya. Da ne saurayi ko bayi da shi za mace za ta so shi, a babu da kwai za ta aure shi kuma za su zauna.
Mm.
To yanzu kuma 'yan mata sun ɗauko wata hanya na yanzu idan ba mai kuɗi ba ba za su yi aure ba.
Mm.
To kaga kuma sai ya zamana
To ai ban dakatar da ke ba tukunna. Kin ce in ba mai kuɗi ba za su aure ba. To shi wancan saurayin da ake aure da shi ake son shi ba shi da kuɗi.
Kuma ga mai kuɗin can yana son ki.
Sosai.
Yana son yarinyar misali ba ta son shi, kuma ga wanda bai da kuɗi kuma tana soyayya da shi.
Sosai.
To me
Saboda ai shi mai kuɗin idan ta aure shi saboda ta huta, za ta je gidan hutu, ba ta son ta je ta yi auren wahala. Shine zaka ga mace ta ce yanzu in ba mai kuɗi ba ba za ta yi aure ba. Matan yanzu yau majority in ba mai kuɗi ba gaskiya matan yanzu ba sa aure. Amma kuma still masu kuɗin da suke auren in ka bincika ka gani ba wai soyayya ce mai ƙarfi aka yi auren ba, a'a, sai dan wannan dukiya da take ta gani yana da shi sai ka ga ta aure shi. Shi kuma wannan saurayin za ta aje shi. Yanzu ma ka ga duniya ta lalace, mace har ma za ta yi aure tana gidan mijinta da mai kuɗin tana aure, za ta ringa fita ta ringa zagayawa gurin wannan saurayin still ta kai mai, ko in yana bukatan wani abu ta kai mai, har ma su dinga haɗuwa suna abin da bai dace ba.
Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon shirin Sirrin Matasa ne, inda a yau muke tattaunawa da Tima Beauty, da muke tattauna batu game da yadda mata a wannan lokaci sukan soyayya da matasa wanda sun san ba iya auren su za su yi ba, a maimakon su wanda za su aure su da gaske. Za mu karɓi wannan saƙo, mun dawo za mu ɗora.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Tima, in na dawo gare ki zan miki wata tambaya guda ɗaya. Akwai abin da ake zargi na cewa su matan sun fi son yanayin irin wannan shigan nan da samarin suka yi na tsuke wando ko kuma waye, a maimakon su ga mutum ya zo kamar ni yanzu haka na sa manyan kaya da hula, mata ba su cika son wannan ba. Me yasa to hakan yake janyo, me yake janyo hakan?
Saboda zamani, ka san yanzu zamani ta canza. An ɗauko wata hanya ce wata ba mai ɓullewa ba. Saboda yanzu mace za ka ganta da saurayi ya suke wando, ya yi ass down, ya yi ka ga yanzu maza suna tara gashi.
Shi yake burge mata.
Shi yake burge waɗanda yake burgewa.
Baya burge ki?
A'a, ni baya burge ni. Sannan za ka kalli namiji matashi, in dai zai sa maka manyan kaya, to fa sai ya sa riga. In ma yadi ya ɗinka ko shadda sai ta ɗame mai jiki. Da kaga mata ke ɗame jiki, mata ne ke sa masassun kaya, amma yanzu har maza.
Ai matan ne suka nuna haka suke so ai.
A'a, to har maza ma yanzu zaka ga suna ɗame jiki. Ga namiji in za a mai ɗinki fa sai kayan nan ta ɗame mai jiki, ta mai fitet. To za ka ga idan a wannan saurayin ne ma, in ma manyan kayan zai sa ma ya dai fa irin wannan kayan. To su kuma 'yan mata yanzu ka san duniya ce yanzu ta ba irin rayuwar da ba, duniya ta lalace, komai ta canza.
An waye dai.
Wani ai ba wayewa ba ce. Ai ba wayewa ba ce. Ka kalli namiji ya tara gashi, uban gashi a kansa, ya gashi ya yi tsayi, ya yi tsayi, kaga an gyara gashi kana tafiya, sannan ka sauke wando. Ka san wannan duk ba burgiya ba ne. In ke mace kin san kanki, ke mace ce kuma kin san me kike yi, ba za ki ce wai sai irin wannan saurayin zaki soyayya da shi ba. To amma kaga still mata kuma wasu matan, dan ba kowa ne ke mu'amala da irin wa'annan samarin ba, wasu matan suna, sannan kuma a samarin ma wasu ba kowane namiji zaka ga ya maka wannan shigan ba.
Akwai namijin da yana sa kananun kaya amma matuwat yake sawa, baya wannan ass down. Kuma yanzu ma an daina yayin wannan ass down ɗin, duk abin da ne.
Ok, yanzu ko matan ne suka daina son irin su?
Yanzu ba a yayin ass down. A'a, mazan ma dai yanzu an daina yayin ass down, ba kamar da ba.
Mm.
Sannan kuma za ka ga saurayi yanzu in ya zo gurinki, ya zo gunki zance, su wa'annan irin samarin kenan.
Mm. Mm.
Kuɗin kayan ma da yake sawa a gurin fa budurwa yake samu. Ita take ba shi kuɗi ya je ya siya kaya. Sannan yau in dai matashi ne ya zo gurinki, yau ya zo hira kwana ɗaya biyu an ɗan saba, sai ya fara miki complain, shi fa gaskiya bai da kaza.
Mm. To ke a ina kike, misali ta ina take samun kuɗin?
Ita kuma a gurin samarinta take samu, in kuma tana aiki, in kuma tana da wani abin yi, to a nan take samo kuɗin, kuma sai ta ɗauka ta bashi.
Eh.
Zai zo ya ce miki shi wallahi kwana ya ɗan rasa wani abu, bai da kuɗi, a'a yana cikin damuwa, yana wani hali, don Allah ki taimaka mishi. In tana son shi za ga ta ɗauki kuɗi ta bashi.
Mm.
Yanzu duk saurayi ɗaɗɗaya ne saurayin da yanzu ya zo baki bashi kuɗi ba.
To yanzu misali yanzu kaman wannan inda ya zo yana tambayar ki kuɗi kuma za ki iya auren sa misali?
Gaskiya ni dai in ana ra'ayin ne, gaskiya ba zan iya auren sa ba.
Saboda yana tambayar ki kuɗi, wato ba zai iya riƙe ki ba kenan.
Ba zan iya riƙe ni ba. To ta yaya ni fa nake ɗauka in bashi?
Gaskiya ne.
To ta yaya za mu yi aure haka iya kula da ni, haka ciyar da ni? Kaga babu wannan zancen.
Gaskiya ne.
Babu. Duk ma saurayin da ya san kanshi, ya san me yake yi, ai ba mutuncin shi ba ne ya je gurin mace ya ce wai ta bashi kuɗi.
Mm. Mm.
To amma su ma samarin yanzu sun ɗauki abin yayi ne. Don duk wani saurayi, samarin yanzu, ba zan ce duka ba dan ba duka ba, amma mafi yawan samari wallahi mata suke ba su kuɗi yanzu, har ma sun saba.
Mm. To ai ana ganin matan ne suna son samarin ne sosai, sun fi son mazan ne.
Ita wannan ƙarfin soyayyan yake sa, dan mace zaka ga saurayin da ta fi so shi take ɗaukan kuɗi ta bashi. Wani normal ba zai zo ta bashi kuɗi ba. Har sai saurayin da take so, za ga duk abin da ya tambaya za ta ɗauka ta bashi.
Kuma wani saurayin ma da yake ba da kuɗin ma, na ji ana cewa wai su matan ko waya ko irin kiran shi na su mai sannu ba sa mai, ko sai dai abin da mai dinga mai flashing.
Ƙwarai kuwa.
Duk ƙiyayya ce haka?
Ba kiyayya ba ce, amma gaskiya ne akwai saurayin da zaka ga yana bauta mace, yana son ta, yana ba ta kulawa, yana mata komai, amma zaka ga bata ɗauke shi da mahimmanci a rayuwarta ba, ba ta ba shi kulawa, ba ta ba shi tan sai yanda ta ga dama.
Me ce ce? Mm.
Amma fa a baya, ba a yanzu zamaninmu da muke ciki yanzu ba.
To yanzu ana kula ke.
Dan a yanzu ai a yanzu sai dai in kin samu mai son ki tsakani da Allah.
Mm.
Don yanzu ba a yayin wannan abin. Yanzu kina nema ma wanda zai baki wannan kulawan, wani lokacin ba za ki samu ba.
Gaskiya.
Sannan su manyan mutanen da ka min tambaya a baya cewa ana kin su sai wa'annan sai samari, su ma fa yanzu idon su ya buɗe manyan mutane, su ma ba aure suke ba yanzu.
Mm. Mm. Idon sa a rufe yake?
A'a, da suna zuwa tsakani da Allah suna soyayyan Allah har su aure ki.
Mm.
To yanzu kuma babu soyayyan Allah a ransu. Yanzu duk wani mai mota da zaka gani in dai zai zo gurin ki zance, to ba zai ce ya zo da niyyan ya aure ki, ya zo a tura zai tura gidanku da kalmar aure ba.
Mm.
A'a, sai dai ya zo ya yaudare ki da kalmar aure, ya ce miki yana son ki, zai aure ki, shi tsakani da Allah ya zo gurin ki saboda za ku yi aure wawa, sai ya gama miki wa'annan maganganun.
Mm. To yanzu Tima, a taƙaice ke in na miki tambaya a karan kanki ta Fatima, wani irin miji kike so ki aura?
To ni dai a gaskiya mijin da nake so in aura,
Gayu kike so? To wani iri?
ba na son gayu. Ina son namiji kamulalle, sannan kuma mai son addini,
Mm. Biyu.
sannan mai ilimi wanda ya san me yake yi.
Ilimin boko ko na addini?
Duka biyu, duka biyu.
Duka biyu. Uku.
Sannan kuma ina son namiji, baran da ya ce ina son mummuna ba, amma baran kuma ce ina son kyakkyawa ba.
Eh. Eh.
Daidai wa daida, ba zan ce kyakkyawa nake so ba, zan ce mummuna nake so ba.
Amma dai kika samu kyakkyawan amma dai.
Yawwa, sannan kuma ba zan ce wai lalle sai babban mutum ko sai saurayi ba. Zaɓin Allah nake nema, duk wanda Allah ya zaɓa min shi zan aura.
Tsaka-tsaki dai. Gaskiya ne.
Kuma ba zan ce lalle sai mai kuɗi ba, ba zan ce lalle sai talaka ba, duk wanda Allah ya bani.
To masu kallon mu, kuna kallon shirin Sirrin Matasa da muke tattaunawa da Tima. Tima, a ƙarshe tambaya ɗaya zan miki, ko kuma wani irin kira zaki ga mata masu irin wannan halayya na Rashin daraja namiji, suna nuna irin samarin da sun san ba auren su za su yi ba, suke nuna musu fifiko. Wani irin shawara za ki ba su ga masu irin wannan halayya?
To, ni dai shawarar da zan ba su a gaskiya shine ina kira ga mata 'yan uwana da in dai har namiji ya zo gurinmu kuma soyayya ce ta tsakani da Allah, ya zo yana son mu kuma da aure kuma tsakani da Allah ya zo, gaskiya mu amince mu aura, mu daina wulaƙanta waɗanda suke son mu da gaskiya.
Ba sai lallai mai kuɗi ba ko?
Ba sai lallai mai kuɗi ba, saboda yanzu samun mai kuɗin ma wahala yake yi.
Kin masu kuɗin garin nan?
Sosai ma kuwa. Yanzu wanda zai zo ya ce miki yana son ki da aure, wallahi idan ka duba ka gani ba lalle ne yana da halin auren a lokacin ba.
Gaskiya.
Akwai wanda bayi da kuɗi, Allah bayi bai hore mai ba, amma idan har in zai samu a zuciyansa gaskiya yana son ya aure ki, amma bai da halin da zai aure ki a wannan lokacin. To shi kuma idan har tsakani da Allah yake, sai ku yi addu'a, ku yi fatan alkhairi. Idan har shi alkhairi ne a gare ki, to Allah ya tabbatar da alkhairi, ku samu ku yi auren ku.
To godiya muke Tima, ba mu dama da kika muka tattauna da ke. Ba muke me ba.
Baka bani na yi magana akan mayaudaran samari ba.
To faɗi mun sakan ɗaya. Na baki sakan ɗaya. Yi magana kan mai da rasa wani. Su ya suke?
Da eh?
Ya suke su mai da ran samarin?
Gaskiya yanzu yaudara ta yi yawa a duniya.
Eh.
Sannan mu ma mata yanzu mafi yawa ba ma jin magana.
Kuma mai da ran ne kenan.
Ba haka ba ne ba.
To.
Mu mata yanzu mu muke ɗaura mayaudara, mu muke ba su daman da suke yaudaran mu. Saboda yanzu namiji zai zo da 'yar motarsa, babban mota, ke kina ganin mai mota ne, kamar yana son ki da gaskiya zai aure ki, kawai sai ki amince mai, sai ki biya mai, da ya samu abin da yake so kwana ɗaya biyu ya bar ki. To da a ce mu mata za mu haɗa kai mu daina biye mu maza yanzu, yanda mata yanzu mafi yawa kowane namiji da ya zo 'yar dubunsa 5, wani ma 3,000, sai ya baki abin da yake so da ke ya ƙyale ki.
To kin zayyano yaudaran maza a baya, kuma kin maganan yaudaran mata, su sun fi mazan yaudara ma kenan.
Maza sun fi yaudara saboda duk wani namiji ya yanzu mun san cewa a'a, yanzu duk wani maza, duk wani namiji ya san cewa mace aure take so.
To mun gode, mun gode, mun gode. Eh. To su mazan ba sa son aure?
To a'a, idan suna son aure da sun rage mu ai.
To shi kenan.
Duk sun fuskanci yanzu aure muke so, to sai su ringa zuwa mana da kalmar aure. Mu kuma idan muka yarda da su sai su yarda su yi abin da suka ga dama, sai su tafi su bari.
Eh.
Sannan next za su je. Akwai namijin da yau in ya je gurin mace ɗaya in ya samu abin da yake so ya bata kenan, wani zai canza.
Ke maza nawa kika yaudara?
Kuma yana gadaran yana da kuɗi.
Maza nawa kika yaudara?
Ni ban yaudari kowa ba. Ni ban yaudari kowa ba.
To shi kenan.
Ni soyayyan Allah nake, idan har na ga wanda yake so na da gaske to shi nake so.
Eh.
Ina son wanda yake so na da gaske.
To Allah ya kawo miki irin wanda kike so.
Allah ya zaɓa miji na gari, Allah kuma ya kawo min wanda nake so da gaske.
Amin, amin, amin.
Sannan kuma ka san yanzu ba auren soyayya.
Sai aure ƙiyayya?
Auren kuɗi yake yi yanzu.
To shi kenan, wannan da ke da masu kallon mu ne. Masu kallon mu duka duka nan za mu kawo ƙarshen wannan tattaunawa da Tima, inda kuka ji yadda ta zayyano bayanai game da yanayin soyayyar da ake yi a wannan zamani na mata da suka fifita soyayyan ƙananan yara akan manyan mutane suka zo suke son su aure su da gaske. Duk da dai ta zayyano yadda mazan ke yaudara da ma yadda matan suke yaudara, kun dai ji abin da ta bayyana da bakinta. A madadin shugaban shirin Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya taimaka mai Jamilu, ni da na shirya na gabatar Ahmad Hassan nake cewa